Ai bai fara hawa jirgin sama ya fara saka riga mai kyau yana mutane kyauta da mota mai kyau ba sai lokacin shugaban Muhammadu Buhari. A nan ya fara sanin ya je ya hau jirgin sama ya yi wa mutane kyauta duk a wannan lokacin. Bai kuma san cewa butulci ake ba, nan ya fara ɗinka riga mai kyau yana gina gida fa. Kamar injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ma ai shine ne ma zai faɗi ma wannan magana ma da iya wannan magana. Dan duk Najeriya ba wanda ya bashi gudunmawa da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bashi, amma da ya fuskanci tafiyar ba talaka yaudara ce ya tafiya yayi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Dama mu muna jiran wannan lokacin ne saboda mun san cewar wannan lokacin irin rana irin wannan za ta zo.
Ta me?
Ta wannan mayaudarin mai zagin manya wanda bai san ya kamata ba kuma butulu.
Ma fa yanzu al'ummar jihar Kano ganin sa suke a matsayin wani namijin duniya, duba da ya fito ya faɗi gaskiya da ta daɗe. A'a, ba ku fito ko kun faɗe ta ba sai shi sai yanzu ya tsarge ta.
To Alhaji, ai lokaci ya riga ya ƙure, inda zai faɗi gaskiya ai ba yanzu ya kamata ya zo ya faɗa mutane gaskiya ba. Kawai ya yi abin da ya saba. Ba zan taɓa manta ba, 2003 yana nan yana cuwa-cuwa a Zuro. ATM Gwarzo ya zo ya ɗauko shi ya kashi gurin mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau. Ya zo yana waƙa, ya ɗan fara sanin ɗan mutuncin kanshi, yana sa riga mai kyau, yana ɗan samun isasshen abubuwa masu kyau na tasarrafin rayuwa, yana ɗan juyawa.
Shi fa cewa yake da rufin asirinsa ya fara waƙa da can, a haka kuka same shi, aka kuka san shi.
Alhaji, wannan labari ne, duniya ta san waye shi. Abokanan sana'a shi sun sani, duniya kuma ta sani. Mu fa a jihar Kano muke a zaune, kuma ba yau aka haife mu a jihar Kano ba.
Wai duba da ka zo da jar hula, kar a ce ko dan bai muku waƙa ba ne ba kake koshe abin da ya faɗa ko bai muku daɗi.
To ranka daɗe, ai in baka manta ba shekara ta 2015 mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ai sai da ya faɗa mutane cewa ga halin mutumin nan. Saboda in ka duba kamar yadda nake gaya ma, shekara ta 2003 kaga da wannan ya zo, da aka ɗauko shi aka kashi gurin Malam Ibrahim Shekarau, ya zo 2007 Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya tazarci. To da aka zo 2011 kuma da aka duk ya manta da wa'ancan abubuwan da alherin da yi mishi. Da aka zo 2011 mai girma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi gwamnatin jihar Kano, ai kaga abin da ya zo yi musu tun kafin a je ko ina, ina tunanin a cikin satin ya fito ya fara musu waƙa ta ƙware da su, bayan ya manta su suka mai riga da wando.
Amma me laifinsa duba da shi fa mawaƙi dama sana'arsa ita ce waƙa. Abin da aka sa shi ya waƙi shi zai waƙi akan farashin da aka yarjejeniya da shi.
To ranka daɗe, siyasa ba sana'a ce ba. In ka san dama sana'a za ka yi, za ka mai da abu siyasa, to kar ka zo layin siyasa. Ai akwai mawaƙa da yawa layin ba.
Shi ma ɗan siyasa
Yanzu kamar ka yi magana su Alhaji, magana su Hamisu Breaker da su sun yi wani ka zo ka ce wani abu, su da ma wannan kowa sun sana'a suke. Amma in ka shigo siyasa to ya zama cewar mutuncin jihar ka da kuma ƙasar ka zaka kare da al'umma ka da kake tare da su. Amma magana ka ce zaka wani abu dan ka samu kuɗi, Alhaji, wannan ba layin siyasa.
Amma baka gani wannan ce ta sa ya fito ya faɗi waɗannan kalamai domin ya kare mutuncin al'ummar Najeriya?
Idan zaka faɗi gaskiya, ai abin da zaka yi kamar tsohon gwamnan jihar, kamar tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Hafizu Abubakar, shi ma da ya ɗauko gaskiya kuma sai ya zo ya canza ya koma wani layi. Kaga shi ana cikin gwamnatin ya zo ya ce ya tafi. Da ya ga sun ɗauko wani layi na daban kafin su zo su fara magana wani tsigewa wani kaza kaza, kaga shi tafiya yayi. Wannan shine ai magana ta haƙiƙa, ta magana ta gaskiya. Amma kai ka zo ka tsaya an yi da kai, an gama da kai, kana yaban kuma wanda suka zo, sannan saboda ka raina mutane wayo, ka mai da mutane ba san me suke ba, ka zo ka ce duk wancan abin da aka yi ayi haƙuri kuskure. Ai kamata yi ana cikin tsakiya abin ka gane kuskure.
Gani ake kamar ya fi sauran ƙwarin zuciya ne, saboda shi ya ce tun daga farkon lokacin da ya fara mulki tsohon shugaban ƙasa yake kyautata mara zato har ranar da ya sauka. Shin ba ku gani wani namijin ƙoƙari ne da ya yi duba da yana so ya wa tsohon shugaban ƙasa adalci?
Salon ya zalunce shi dai ranka daɗe, ina magana adalci, ai bai wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari adalci ba. Saboda ina gaya ma bayan wancan gatan da Malam Ibrahim Shekarau ya mishi, ai bai fara hawa jirgin sama ya fara saka riga mai kyau yana mutane kyauta da mota mai kyau ba sai lokacin shugaban Muhammadu Buhari. A nan ya fara sanin ya je ya hau jirgin sama ya yi wa mutane kyauta duk a wannan lokacin. Bai kuma san cewa butulci ake ba, nan ya fara ɗinka riga mai kyau yana gina gida fa. Duk bai san cewa ba daidai ake yi ba sai da gwamnati ta ƙare yana so ya samu gurin shiga ko kuma wasu suna zuga shi dan sa shi ake wannan abu. Akwai wanda suke dama tun can da suna yi wa shugaban Muhammadu Buhari maƙarƙashiya duk da cewa ba daidai ba. To mu muna ba da shawara ga mai girma Ahmad Bola Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ya yi hankali da wannan mutumin. Kaga in ka ɗauko shugaban Muhammadu Buhari ɗan jihar Kano ne kuma ɗan Katsina ne, shi ma ɗan Katsina ne. Ba Katsina ne, daga Katsina ya fito. Ya yi ma wannan ɗan garin su wanda yaran su ɗaya Garinsu ɗaya ya yi mishi wannan abin, ina kuma wanda ba yarensa ɗaya ba, ba ma kuma state ɗinsa ɗaya ba, ƙasa ce ta haɗa su. Abin da muke ƙara gaya mai girma shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu, ya hankali da wannan mutumin dan ɗan sari ne.
Ya ce dan talakawa yake.
Ina tabbatar wallahi ba dan talaka yake ba, wallahi ba dan talaka yake ba.
Kuma haƙurin da suka yi a wancan gwamnatin wannan ya ce ba zai yi ba.
Ina mai tabbatar ma muna nan da kai ka rubuta wannan, sai ya zo ya zage shi. Dan muna sa ran shekara ta 2027 insha Allahu rabbi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso madugun ceto Najeriya da ma arewa baki ɗaya zai zo ya karɓi wannan gwamnatin. Kuma ina gaya ma tun kafin a je ko ina zai zo ya zagi Ahmad Bola Tinubu. Wannan abun kuma ba za ma mu yarda da shi ba.
Shi ma idan Madugun ya karɓi ƙasar za ku tafi da Rarara ne ko ya?
A ina ko ɗaya alaji a maganar Kwankwasiya ana maganar Tijjani Gandu ɗan halaliya, mutum mai mutunci da daraja, ina zaka ɗauko magana wani ya zo ya ce zai wani abu? Ga mawaƙa nan masu mutunci da kima wanda ba san cin mutuncin mutane ba. Eh, amma mutum ya zo ya ɗinka ma riga da wando haka fito kana gaya mai ɓarawo, kowa ya sani a wannan jihar Kano. Wata waƙa da ya dinga da bai kama suna ba, malam ya ci kuɗin makamai, amma da ni da kai da mai sauraro kowa ya san wa yake nufi. Wannan kuma ba tarbiyya ce ba.
Ma cewa ke al'ummar jihar Kano ba su da kansu suke daure mai gindin ya wannan, duba da su suke kiransa su biya shi kuma ya waƙe wanda ba sa so. Ba ka gani laifinku ne?
Mu a jihar Kano tarbiyya muka gada, ba mu gaji zagin manya ba. In babba yayi za mu bi ta inda ya kamata mu faɗa mai cewar yayi, kuma muna fatan in dai jinin Kano ne zai gyara, yayi ba daidai ba zai gyara. Amma magana ka fito ka zagi wani ka ce a Kano wani isa ka, wannan ba daidai ba ne ba, ba magana ce ta gaskiya ba. Kawai son zuciyarka da kwaɗayinka da san abinka ya jawo ka ka shiga wani layi na daban, wanda kuma wannan abin muna sake faɗa, in za a gyara mun fi kowa munna, saboda yau in ya lalace namu ne, ɗan arewa ne za a ce ɗan duk abin da ya je za a ce ɗan arewa ne. Mu muna cikin arewa, iyayenmu suna cikin arewa, ƙannenmu suna cikin arewa, yayyinmu suna cikin arewa. To ba ma son wake ɗaya da ake maganar ya ɓata mana miya. Kiran da muke mishi ya zo ya gyara wannan abun ba daidai ba ne ba. A ce kai kowa ima shaida, duk wanda ya goya ka sai ka ya kushe shi ka zama ɗan mage kenan. Ina daidai take a nan gurin?
Duba da koma a shekarar 2019 ba ku shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, yanzu ma ba ku Tinubu ba. Shin kana ganin wannan kalamai da ya fito ya ba kwa tare da su a kwankwasiyance ne ko yaya?
A turan ka daɗe, me ya haɗa hanyar jirgi da ta mota?
Wai tun da ya fito ya faɗi gaskiya wanda koma ita kuke kirarin kuna fito da ita.
So nake in ji waye ya faɗi gaskiyar.
Rarara.
Ya fito zai rena mutanen Najeriya hankali ne. Ya fito ya nuna mutane cewa shi waye shi. Halinsa da isa ba shi ya zo ya aikata. Dama ai kowa ya san cewar kamar yadda na faɗa a baya, wannan mutumin duk wanda ya goya shi to dan mage ne, sai ya da ya kushe shi. Mu abin da muke so ya zo ya gyara wannan halin da mutane suka yi mai shaida akan shi. Saboda dan arewa ne, in ya lalace mu muka lalace. Duk abin da aka ce za a ce dan arewa. Kuma da kake magana shekara ta 2019, shekara ta 2019 ai kowa ya san mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso baya jam'iyyar APC. Ba dan APC ba ne ba, to dan me zai zo iya antifati? Ba halinsa ba ne ba. Shi kawai ya saba in zai yi zai ce zai yi, in ba zai yi ba zai ce ba zai yi ba, haka yake. Kamar yadda kuke ganin mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake.
Wasu na ganin fa da hannunku a cikin wannan kalamai nasa da ya fito ya yi.
Na'am.
Ana ganin kamar da hannunku ba a cikin waɗannan kalamai da ya fito ya yi, duba da kuma ba kwa tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Ba ma tare da shi akan yayi ba daidai ba. Mu akan haka muke tare da shi, ba akan a ci mai mutunci ba. Ba ma tare da shi akan yayi ba daidai ba, wanda kuma dama mu muka kashi. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya kawo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Najeriya. Dan bai taɓa cin zaɓen Najeriya ba sai da suka haɗu da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Shekara nawa yayi yana gwada, ya zo ya wannan tino ta zo ya gwada, wannan tino ya zo ya gwada. Amma da Allah ya taimaka lokacin canji ya zo, muna kyautata tunanin alheri gare shi. Kamar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ma ai shine ne ma zai faɗi ma wannan magana ma da iya wannan magana. Kaga shi ana cikin gwamnatin ya tsalle ya fita. Su suka kashi. Dan Najeriya ba wanda ya bashi gudunmawar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bashi. Amma da ya fuskanci tafiyar ba talaka yaudara ce, ya tafiya yayi. Ya koma ya ɗauko wani layi na daban. Kuma ya ka gani? Yanzu a zo a sake a zauna a buga a yi zaɓen ka gani. Saboda talaka mai ya fahimci cewar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine yake yi dan shi. Da ya zo ice a zo a zaɓi shugaban Muhammadu Buhari, talakawan Najeriya da jihar Kano suka fito suka yi ruwan ƙuri'u wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma da tafiya ta tafi ya fuskanci akwai yaudara a cikin layin mai yi musu ya tafiya su. Saboda ita siyasa a duniya ake yinta, ba a yinta a lahira. Duk wanda ka taimake shi buƙata fa yake fa ka taimake shi a duniya, saboda a duniya ya taimake ka. Siyasa ba a yinta a lahira. In ka je lahira da kai sai abin da ka aikata. Shi yasa muke gaya wancan kan lokaci ya ƙure a je lahira a tashe shi da laifin cin mutuncin mutane ya zo ya gyara. Wannan abin ba daidai ba ne ba. Akwai mutuwa. In ka mutu malamai suna magana, duk da kadda in shiga gonan malamai, malamai suna magana cewar mala'iku suna sakowa ƙasa su ji wace shaida ake magawarka a gunda ake zama. To ya zam cewar a faɗa alheri a kanka.